Da yawa wasu ba su san yadda ake yanka irin wannan wuyan ba, kuma wuya ne mai sauƙi fa, yana da kyau sosai, musamman ma idan aka yi shi yadda ya kamata. Kawai fa idan ka sami pieces ɗinka wanda kake so za ka yi wuyan da shi, za ka ninka shi ko half cut ko doguwar riga ko ma meye, za ka ninka shi ninki biyu kamar haka. A ninke yake wannan, sai ka auna inci 3 misali, faɗin ya danganta da yadda kake so faɗin wuyan ya kasance. Faɗinsa na sa inci 3, zurfinsa inci 6 zan saka, sabida haka za ka iya sa inci 7, ya danganta da ra'ayinka da kuma yadda kake so wuyan ya kasance. Nan ma inci 3 na sa, sabida haka sama inci 3, nan gurin kuma zan ja shi zuwa nan sabida babu rula a kusa, shi yasa na yi masa wannan hanyar. Sabida haka inci 6 tsayinsa, faɗinsa inci 3, wato sama da ƙasa kenan, ko ina inci 3. Sai ka dawo nan ƙasa ka saka inci 2, inci 2 daidai nan misali, wanda wato ni yanda na yi amfani da shi kenan. Sai ka karkata shi, sai ka auna kamar inci 1 ko inci 1.5, misali inci 1 ko inci 1.5, sai ka ja shi haka. Ga shi kamar yadda kuke gani. Nan kuma abin da za ka yi kawai shine za ka sa ruler ka, sai ka jawo shi sama ya haɗe da wannan layin, sannan sai ka dawo sai ka yi curve ɗinsa. Shi kenan fa ka gama, ba wani wahala ne da shi ba wannan wuya. Kuma idan aka goge shi, musamman aka yi mai breast cup ɗin shi, aka goge shi sosai neat aka saka, haba, yana yin kyau sosai ƙwarai da gaske. Sai ka sa almakashinka sai ka yanke shi. Da zarar ka yanke shi zai baka cikakken wuyan Queen Anne neck, sabida haka wuya ne wanda ake yayinsa ƙwarai da gaske. Ga shi kamar yadda kuke gani, na gama yanke shi, na buɗe shi, ga yanda wuyan namu ya kasance. Kada ku manta ku yi like, ku danna subscribe idan a YouTube ne, idan a Facebook ne kar ku manta da follow. Mun gode sosai.